Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shirye-shiryen namu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini, musamman a irin waɗannan lokuta da muka zo na ci gaban zamani wanda ake barin mu a baya akan ababe da dama, wanda kuma muka ɗauki wannan abubuwa mu tafiyartar da su ta inda ba za su amfane mu ba a duniyarmu bare a lahira. To shi yasa muka ga za mu riƙa bin 'yan uwa malamai waɗanda za su riƙa faɗakar da mu akan tsarkake ita wannan social media ɗin wadda ta zama wato ruwan dare gama duniya. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, muna wannan gari na Kano, kuma a yanzu muna tare da babban malaminmu kuma baƙonmu wanda insha Allahu rabbi za ku ji sunan shi daga bakin shi, kuma sannan da takaitaccen tarihin malam kafin mu tsunduma cikin shirin. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Alhamdulillah.
Malam, mun same ku lafiya? Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ya mana muwafaka.
Amin ya rab.
Akarmakallahu, ga ka a Tilawa TV.
To alhamdulillah, ina fatan alkhairi.
To malam, masu kallo da sauraro, malam, za su so su san kamar yadda na yi wajen budewa a sunan cikakken sunan malam da kuma tarihin malam a takaici.
Ai suna dai sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda an fi sa Muhammad Awal Abdullahi Rijiyar Lemo.
Na'am na'am.
Kuma tarihi babu wani tarihi tunda shekarun ba su ja a ce an yi wasu abubuwa a tarihi ba. Amma dai an haife ni a cikin birnin Kano, inda na tashi na yi girma kuma na yi karatu a cikin Kano daga na matakin primary, secondary, sannan na tafi kulliyatu shari'ati wal qanun, inda a nan ne na yi karatun shari'ata. Shine iya abin da aka yi, sai dan abin da ba a rasa ba na karatuttuka na zaure da sauransu.
Alhamdulillah, kun ji takaitaccen sunan malam da tarihin shi a taƙaice, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan karatu da aka yi, ya zamanto wannan karatu zai amfani malam kuma ya amfani al'ummar musulmi. Akarmakallahu, makasudin wannan tattaunawa kamar yadda na buɗe shine a yanayin harshe. Kuna gaya mana kowane lokaci yadda mutum zai iya tsarkake harshen shi akan kowane irin al'amari. To sai zamanto yanzu mun zo cikin wani zamani da ake faɗin global, wato duniya za ta dunƙule guri ɗaya. Ana magana a cikin wani kwafso ko wani ɗan abu wanda akan tura saƙo. Mutumin da yake Najeriya yanzu yanzun nan cikin 'yan minti 2 zai tura saƙo a Saudi Arabia. Mutumin da ke America yanzu nan cikin ɗan ƙaramin lokaci zai tura saƙo a Najeriya. Akarmakallahu, sai zamanto wannan kafa ana amfani da ita ta mabambantan abubuwa wanda za a ga kuna cewa dama da rubutu da alƙalami da abin da duk mutum zai yi wanda yake nuna magana, wannan harshe ne tunda magana ce. Akarmakallahu, ta yaya al'umma za su bi da wannan social media ɗin, musamman ta yadda za su amfanar da al'umma kuma su amfani kansu? Sannan kuma a yaya ita social media ɗin ma take, musamman a tsari na shari'a?
Na'am. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraro, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To lallai wannan maganganu da kai akramakallahu maganganu ne masu muhimmanci, kuma lallai dama harshe yana da hatsari ƙwarai da gaske. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi yawan abin da zai kai mutane zuwa ga wuta harshensu. Sannan dukkan abin da bawa zai yi ya sani cewar ni'ima ce Allah ya bashi ta wannan harshe ɗin. Domin da Allah ya baka dama kake yin magana, wani kuma ya zama bebe ko kurma. Ba shi da damar yi magana akan wannan ni'imar. To don haka godiya ga ni'imar Allah dangane da harshen nan da ya maka shine ka faɗi magana ta gaskiya. Ita kuma magana ta gaskiya tana fita ne daga mutane masu gaskiya kuma muminai. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala Yake umartar mu a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, sai ya ce wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Sannan sai Ubangiji ya ce wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana, magana wadda kai tsaye gaskiya ne a cikinta. Kada ku yi ƙarya, kada ku yi ƙazafi, kada ku yi abubuwa waɗanda suka saba wa addini, addini ya yi hani a kansu. Don haka harshe ni'ima ce da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa bawa, wanda baya kamata kuma bawa ya zamanto yana amfani da wannan ni'imar da Allah ya yi masa wajen jefa kansa zuwa ga halaka, ga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ni'ima ce mai girma, wadda ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba ya baka ba ne kawai don ka yi yanda ka ga dama da ita. Ni'imar Allah, Allah zai yi tambaya akan ta ranar tashin alkiyama. Ubangiji yake cewa summa latus'alunna yawma idin, sai ya ce anin na'im. Sannan za a tambaye ku a wannan wunin dangane da ni'imomi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baku. To daga cikin abin da Allah zai tambayi bawa shine ni'ima ta harshe ɗin nan. Ni'ima ta harshe. Nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Uqba ibn Amir, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amsik alaika lisanak, ka kame wannan harshen naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka kame harshenka, kar ka riƙa haɗawa zuwa ga ƙazafi da ƙarya da kaidi da abubuwan da ba don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maka wannan ni'imar ba. Wannan kuma hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamu Tirmizi ya rawaita hadisin Uqbatu ibn Amir. Don haka harshe Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yi tambaya a kansa, yaya ma ka gudanar da wannan rayuwar taka da ni'imar da Allah ya baka ta harshe ɗin. Abubuwa da yawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yi tambaya a kansu. Sannan ga mutumin da ya yi abin da ya kamace shi da wannan harshe ɗin, ya faɗa alkhairi, ya koyar da alkhairi, to irin wannan su ne mutanen da suke dacewa da harasansu a ranar alkiyama, ba mutanen da suke wulaƙanci ba da tozarci da yawan maganganu waɗanda ba su da tushe, ba su da asali a cikin al'umma. Mutum ya zamanto yana yaɗa ƙarya a ɗan lokaci, wanda idan a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutumin da ya faɗi ƙarya ya zamanto tana zagayawa a cikin al'umma, to zai samu hukuba kwatankwacin wannan yadda ƙaryan nan ta yawo. To ina ga yanzu da za ka rubuta ƙarya ko ka tsaya kai magana da ƙarya, mutum sama da 1000, ɗarurukan mutane, miliyoyin mutane su karanta, kuma wannan ƙarya da mutum ya yi za a rubuta ta, saboda akwai masu rubutu a tare da kowa. Wa inna alaikum lahafiz kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'iku a tare da mutum, suna ji, suna gani, kuma suna rubuta dukkan abin da bawa ya faɗa ko ya rubuta. Don haka wannan social media da muke kallo, waya da take hannunmu, kamar takobi ce. Ita takobi idan ka so za ka ajiye ta don ta baka kariya idan an zo za a afka maka, ya zamanto ka yi amfani da wannan takobin taka wajen kare kanka. Sannan kuma kana da damar wannan takobin ka je ka zubar da haramtaccen jini wanda ka zama azzalimi a kanta. To ni ina kallon waya kamar takobi ne. In ka so da waya za ka yi ayyukan alkhairi kuma ka samu tsira a ranar gobe alkiyama. Sannan waya in ka so za ka nemi wuta da ita, mutum ya nemo wa kansa azabar Allah. Domin yanzu nan mutum zai zauna ya haɗa ƙarya, abinda babu shi da asali, ba shi da tushe, ya rubuta ya yaɗa.